Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 28. Idan na saka masa lokaci dai ka zo nan ku yi shari'a ku, amma Jamila ai gidansu ya ce ta taho, kuma har yanzu a ƙarƙashin ikonsa take, tunda bai sauwaƙe mata ba. Saboda haka ba ta da ikon zuwa ko ina bayan nan ɗin. Idan ma ni ne baka son in zauna muku lokacin shari'a, ba zan rasa mai bani ɗaki a cikin gidan nan in zauna kafin ku gama ba. Sai da ya baban gidan ya ɗanyi dariyar magana Abba ta ƙarshe, sannan suka ƙara taɓa hira, sai ya wuce gidansa. Abba da kanshi ya kira Baffa, sai dai bai ɗaga ba, ya bari kiran ya yanke tukunna ya biyo baya. Daga yanayin muryar shi kamar zai durƙusa Abban ta cikin waya. Ya faɗa masa bayan Isha ya zo yana son ganinsa. Aiko daga shi har ya baban gidan a nan masallacin unguwa suka yi sallar Isha. Sai daga ban Baffa ya faɗi lokacin da ya fito daga masallaci yana saka takalmi, ya ga ya baban gida shi ma ya fito. Do ya daburce, sai shi ya miƙa masa hannu suka gaisa. Haka suka jera zuwa gidan a tare kamar Baffa zai kifa ƙasa. Ko da suka ƙarasa ɓangaren Abba baya nan, sai su suka zauna. Ya baban gida ya amfani da wayar shi ya kira Jamila ya ce ta zo nan ta same su. Sai ga ta kuwa ta shigo da sallamata. Baffa ya kalle ta. Hijabi ne ruwan toka a jikinta har ƙasa. Fuskar ta fayau, sai ta yi masa kyau. Ta zauna a gefe kusa da ƙafafuwan ya baban gida tana fuskantar Baffa duk da bata kalle shi ba. Ka ce Jamila ta taho gida. To ka san ba zai yi ta ta zama ba, ba tare da an ji ba a san dawowar ba. Don mu san irin zaman da take yi. Take Baffa ya ji cikinsa ya ƙulle. Kenan ya baban gida ne zai masa shari'a? To shi Abba yana ina ne da zai bar shi da wannan mutumin da ya zauna shirma kujera? Dan ya baban gida irin dogayen mazan nan ne, kuma gashi yana da jiki babu laifi. Hutu da kwanciyar hankali kuma suka sa ya ƙara haɗa ƙiba. Dama ita Jamila, Baffa ya fara bakin shi na rawa. Yana jin kalaman sun ƙi bashi haɗin kai. Ka san ita Aziza tana da ciki. Ya baban gida ya ce ni ta ina zan san tana da ciki. Do haushin Baffa da Jamila take ji sai da dariya ta kusa kubce mata. Ai yanzu cikin ma ya zube, ya faɗi da sauri. Sai da Jamila ta kalle shi, sai kawai ta ji yanayin rashin jin daɗi ya diran mata. A ranta kuma ta yi wa Aziza fatan samun sauƙi da wani rabon mai albarka. Gaskiya tun da aka yi auren ita Aziza tana so su dinga zumunci sosai da Jamila, amma ita Jamila ta ƙiya. Ko sakowa ta yi wajenta sai ta dinga haɗe rai tana amsa ta da kyar. To shekaran jiya akan idona na fito na ga ta ture ta ta faɗi. Sanadin zubewar cikin kenan. Dan nan take ma jini ya fara zubar mata. Ya baban gida ya kalli Jamila. Ke haka aka yi? Ta girgiza masa kai. Wallahi ya ban ture ta ba. Ranar na gama aiki a kicin ɗina na haɗa komai. Ban ma san ta sako ba sai da na ji magana ta a bayana. Sai da na tsorata matuƙa. Ta ce in kawo kayan hannuna ta ɗauka min, na ce mata a'a. Ta zo bakin kicin ɗin ta yi tsaye. Na rasa ta inda zan wuce. Saboda akwai faranti da kaya a kai ga kuma flax a ɗaya hannuna. Ko shi inda ya tsaya ya kalle ni, zai ga duka hannayena kaya ne a jiki. Ita ta matso dab da ni, sai ta fara kwala masa kira. Ni ban sanya akai ba sai kawai na ga ta faɗi. Amma wallahi ban ture ta ba. Ni ce ma na kusan faɗuwa da kayan hannuna. Jamila ta faɗi tana ƙara da kuma da yake magana mai zumunci. Ya ka tambaye shi. Na roƙi alfarma a wajen shi na ce masa kar ya tirsasa ni zumunci da matarsa. Ni ba gaba nake so mu yi da ita ba, tunda muna zaune gida ɗaya. Dole akwai haƙƙin maƙotaka. Amma kar ta dinga shige min, ni ba na so ko kaɗan. Kowancan karin da ya ce in dawo gida, ai akan ya ce sai na taho da ita nan gidan ne na ce masa a'a. Baffa ya zabura ya kalli Jamila. Yanzu me na tashin tashina Jamila? Ya baban gida ni fa ko yanzu din ma dan ai mata faɗa ne ta rage zafin kishin da ta saka ranta, mu koma gidanmu, ta ba Aziza haƙuri, duk da bata ɗauki abin da zafi ba. Ya baban gida ya jinjina kai. To kaji ta ce ai bata ture ta ba. Baffa ya kalli Jamila. Shi fa ya ganta. Duk da yanzu da ta yi magana tabbas akwai kaya a hannunta. Ya ji kansa ya ɗaure. Ko ma dai menene ya riga ya faru. Jamila ta kalli ya baban gida. Kaji ko yaya? Bai yarda da ni ba. Ni da ya zo da ita sai mu yi alaula a kawo Ƙur'ani ni da ita duka mu rantse, don wallahi ban ture ta ba. Jamila ta ƙarasa magana cikin tsananin baƙin ciki. Ba ta so ta yi kuka a gaban Baffa, amma da tuna hawaye sun ɓalle mata. Ta ma rasa dalilin da yasa take jin tana so sai Baffa ya yarda cewar bata ture Aziza ba.
Shi da ya kamata a ce yana sahun farko na mutanen da za su ba da shaida a kanta, fiye ma da sa'abban. Tunda shi ne suke kwana su tashi tare. Shi ne ya san sirrikanta da babu wani mahaluki a duniya da ya sani. Amma wai shi ne yau yake tunanin za ta iya ture Aziza har ta yi mata sanadin zubewar ciki. Sannan wani baƙin kishi ne yake magana a kai? Tabbas tana kishin shi, tunda ai ba auren ƙiyayya aka yi ba. Amma ita bayan ya auro Aziza ya haɗa su, zuwa yanzu ba ta jin wani shahararren kishi. To idan ta ɗora kanta ma amfanin me zai mata? Baffan ne dai, abin da take jin tana yi wa kishin Aziza ta burkiɗa da shi so ba adadi, kuma ba ta da yadda za ta yi. Kawai so take da shi da matarsa su fita daga harkarta. Dan yanzu ne ma take jin ba ta ƙaunar kusanci da Aziza ko kaɗan. Kuma a halin yanzu in ba Baffa ya yarda da ita ba, ba za ta koma gidan shi ba ko me zai faru. Ba za ta koma yana mata kallon a matsayin wadda ta zubarwa da matarsa ciki ba. Wani irin magana kike haka Jamila? Ni fa zancen nan ya wuce. Ya kalli yaya baban gida da shi ma yake kallon sa. Ya kawai dai ai mata faɗa, ta sassauta su zauna lafiya. Sannan kuma in mun koma gidan ta bata haƙuri. Jamila ta ji wasu hawayen baƙin ciki suna silalo mata. Ta kalli ya baban gida ita ma, hawaye sun ƙi daina zubar mata. Shi kuma ya ja dogon numfashi ya ce Baffa ba damuwa. Ka yi haƙuri da abin da ya faru. Ita ma Aziza ka ƙara bata haƙuri. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Baffa ya murmushi, Jamila kuma ta ji kamar ya baban gida ya kwaɗa mata mari. Zuciyarta ta yunƙuro, don kuwa tabbas yau za ta fara masa abin da bata taɓa yi masa ba a tsawon rayuwarta, wato gardama, don ba za ta bi Baffa ba. Haba yaya, ai babu komai, abin ya wuce wallahi. Ita ma dai za ta rage kishin nan za su zauna lafiya. Har fa asibiti na ce ta raka ta lokacin tana laulayi amma ta ƙi. Nan fa Baffa ya saki baki ya dinga warwarewa baban gida zance. Dan gara ma da shi ɗin ne ba Abba ba. Ya san kunya ba za ta bar shi ya faɗa Abba komai ba. Amma ya baban gida lafiya ƙalau. Gara a zauna da Jamila a nuna mata abin da take bata kyauta ba. Ya baban gida na ta sauraron sa. Kukan Jamila ya ƙara tsananta. Musamman da ta kula ya baban gida ya nutsi yana ta jin Baffa yana faɗan maganganun da ita ba haka take nufi ba. Shi ne dai ya fuskance sa a haka. Gaskiya abu bai yi daɗi ba. Ka yi haƙuri. Ka san sha'anin mata sai godiyar Allah. Insha Allah duk na ji. Ka je gida za a yi mata faɗa sosai. Da kaina zan kira ka ka zo ku koma idan an gama mata faɗa. Baffa ya ɗan yi murmushi sannan ce ai yaya da yanzu ɗin ma kawai kai mata faɗan sai mu koma. Ya baban gida da yake jin haƙurinsa na gab da ƙarewa dan a shari'a ne kala-kala suke ta yawo a cikin kansa. Kuma baya so ya zubar da girman da Abba ya bashi. Ya san mata da kuma irin munafuncinsu tunda ai biyu ne da shi, kuma dukkansu masifaffu. Shari'a wadda tafi wannan ma ya shayi kafin ya raba musu gida sannan ya samu salama. Amma a haka da yake shi uwar gidansa fitinanniya ce, waccan bata tsira ba, kuma ya ga alama Baffa na buƙatar idanuwansa su wanke daga duhun da suke ciki. Ba wai dan Jamila tana ƙanwarsa ba ne yake so ya goyi bayanta. Kawai zantukan Baffan ne suke haska masa gaskiyar Jamila da irin makircin da aka so a ƙulla. Tun da da mahaifiyar Aziza ma tana ta magana sai sun kai abin wajen hukuma, amma sai Allah ya yafa abin ruwan sanyi. Na ce zancenmu ne na cikin gida, gara a bari in yi wa tafka hanci. Ya baban gida ya jinjina kai. Ba damuwa Baffa, ka je kawai kamar yadda na ce ɗin, in an gama mata faɗan zan kira ka. Duk da shi Baffa yana ƙara warwarewa ya baban gida ne don ya fahimci irin adalcin da yake a cikin gidan shi. To zuwa gobe in dawo? Dan ya so a ce Jamila ta kwana a gidanta ko dan saboda yara ma. Kar ka damu, zan kira ka da kaina ma. Haka Baffa ya masa sallama ya tashi ya fita, bayan ya kalli Jamila da take ta share hawaye. Sai ya ji babu daɗi. Baya son ganinta tana kuka sam, saboda duk abin da zai sa Jamila kuka ba ƙarami ba ne. Yaya wallahi ban yi ba, Jamila ta faɗi cikin kuka. Kuma da abin da ya faɗa ba haka ba ne, bai fahimce ni ba ne. Ya baban gida ya sauke numfashi, tausayinta ya cika masa zuciya. Ki share hawayenki Jamila, na sani, ina so sai shi da matar tasa sun ɗan zauna na wani lokaci. Mu kuma daga nan sai mu dage da ada Allah ya bayyana gaskiya. In dai har da gaske baki da haƙƙinta, mu dage da haɗa ta da Allah. Wallahi sai kin ga sakayya. Saboda haka ki je ki kwantar da hankalinki kin ji ko? Ta ɗaga masa kai tana share hawayenta. Yaran fa, cikin da sashiyar murya ta ce suna can na bar su. Dan tun ɗazu ita ma take tunanin su. Kina ganin barinsu a can ɗin babu matsala? Ta sake goge fuskarta da tafin hannu. Kullum idan suka dawo daga boko ina sa suna zuwa su gaishe da ita. Ba su taɓa nuna alama ta yi musu wani abu ba. Dan ina manta ban ce su je ba ma, da kansu suke tuna min. Dan tana ba su alawa ko biskit. Ba na tunanin za ta cutar da su. Ya baban gida ya shiru yana kallon Jamila. Ita dama haka take, Tana da kyautatawa kowa zato. Allah ya tsare su da mu baki ɗaya. Kar ki sa ranki damuwa, kin ji? Ki dage da addu'a, insha Allah komai zai yi daidai. Godiya ta yi wa yayan sosai, sannan ta yi masa sallama ta tashi tana shigewa ciki. Ko ba komai ta ji sanyi a ranta da bai saka ta koma gidan Baffa ba. Dan a yanzu kam tana jin buƙatar ta ɗan huta ko kaɗan ne. Ba wai auren take son kashewa ba. Dan ta rantse tun a jiya, Aziza bata isa ta zo ta same ta a gidanta ta fitar da ita ba. Ko da suna da ƙaddara da bata fata ta rabuwa tsakaninta da Baffa, to tana roƙon Allah ya sa ba ta sanadin Aziza ba ne, wani abin ne daban. Akwai lokacin da Jalila ta taɓa ce mata, "A firgice nake ji na Aziza, kamar wadda ba ta da nutsuwa." Za ta tuna irin dariyar da ta yi, saboda leshi ne a jikin Jalila, wani ruwan ƙasa mai duhu da ya matuƙar amsa fatarta. Sannan fuskarta akwai kwalliya mai sauƙi, tana ta ƙamshin da Aziza take jiwa daga inda take zaune. Duk wanda ya kalle ta zai ga macen da take cikin wadata da tarin rufin asiri, amma wai ita tana magana a firgice take. Kin ga yaron nan da 10n dare ta yi kamar an saka masa alam, zai yage baki sai ya kai 12n dare, ko me zaki masa ba zai yi shiru ba. Sannan ƙarfe 4 ya dasa sai asuba. Ni kuma da na ida da sallah lokacin zan samu in fara rage aiki kafin su duka su tashi. Rabona da baccin safe har na manta. Duk yadda zan miki bayani ba za ki gane ba. Ba ta gane a wancan lokacin ba, amma a yau ta gane mai Jalila take nufi. Dan a sati 2 kacal, ita da ta kalli kanta a madubi, firgicin ma ya nuna a tare da ita. Da farko murna take na yadda kacokan Baffa ya dawo nata, musamman kwana 2 tsakani da ta ƙare masa magana zubewa cikin nata suna kwance, har da ƙaƙalo hawayen ƙarya. Ya riƙe ta ya dinga bata haƙuri yana cewa ta yafe wa Jamila. Ita kuma ta nuna masa abin ma ya wuce mata. Ya dinga saka mata albarka, sai gashi jin daɗin hakan, har cikon kuɗin ankon da take ta masa naci da magiya a kai ya bata. Gashi kuma a kwanakin bata san ko saboda yaran bane, haka yake shigowa da leda duk dare idan zai dawo. Su Asad ba su da fitina. Za ta ce Jamila na daga cikin iyayen da suka yi sa'ar samun yara maza irinsu. Dan Nana da take mace mata fi su ƙiriniya. Sannan ita kuma tana da kuka sosai. Gashi idan ta fara kwala ihu nata sai an goya ta tukunna ake samu ta yi shiru. Wani abu da Aziza ta tsana a rayuwarta. Iya sati 2 kawai, amma ƙirjinta ciwo yake mata. Haka ma sai ta ja ƙarƙarinta ya riƙe. Da ta yi sallah ta gama bacci, saboda yaran na tafiya da abinci makaranta. Haka za ta nufi kicin ta fara kitimillar girki. Wani zubin ma da goyon Nana a baya. Dan da ta yage baki, Baffan zai ce ta goya ta mana. In ta gama ta haɗa musu wanda za su tafi da shi, ta zo ta fara shirya su. Dan suka tafi ma zuwa lokacin ko da Nana ta yi bacci, ita sai ta ji idanuwanta sun bushe. Ga wanke-wanke yanzu ya ƙaru, ba kamar nata ita kaɗai da Baffa ba. Dole za ta yi abincin rana, saboda za su dawo su ci, sannan ta zo ta fara tunanin na dare. Dan ita bata fiye son ta ci abinci da rana ba, da kuma sake maimaita shi da daddare, da ta zarce za ta dinga yi musu. Duk da yanzu ma baya wuce taliya ko makaroni da rana. Ita kanta sun gundure ta, balle yaran da ba za su ce sun ƙoshi ba, ko su ce ya ishe su. Za su zauna su ci ne kaɗan su bar mata kayanta. Shi kanshi Baffan tana kula da shi, ba sosai yake cin wasu abubuwan ba idan ta dafa. Haka shi da yaran za su darawa duk wani abu da ya zo da shi kamar sun kwana ba su ci komai ba. A kwanakin duka sun yi zuru-zuru. Har ita Aziza kuwa. Ita ko kaɗan bata hango wanke yunifom ɗin yaran ba. Tunda tun zuwanta gidan, so biyu ana ba da musu wanki. Haka za a kawo su a wanke tsaf an kuma goge. Amma yunifom ɗin da ta yi wa Arif magana sai ya ce mata mami ce take wanke mana, muna da guda biyu. Shi ta sa ya je ya ɗauko ɗayan. Amma wannan satin kan har Baffa sai da yi magana. Yaran nan sun yi wani iri, ya ce, ta basar kamar bata ji ba. So ɗaya ta wanke musu kayan ranar Lahadi, don gugar ma na mazauni ta yi, ta ninke kawai ta zauna a kai. Ba ta jin za ta iya wani extra wahala. Sai auna Jamila zagi take a cikin zuciyarta. Yaran ma da suke burge ta daga nesa, yanzu kan sun gundure ta. Da ta hasaso zamansa a wajenta har abada sai da zuciyarta ta buga. Musamman da ta yi tunanin ita ma za ta iya samun ciki kowane lokaci. Balle tana gama jininta Baffa ya dawo mata, dole shi ma ya ishe ta. Da rana za ta gama wahala da yara, don ma Allah ya rufa mata asiri suna bacci da wuri. Da an yi isha duk sun yi bacci har Nana. Amma to ita a lokacin babu abin da take so irin ita ma ta ɗan rintsa ta huce gajiya. Ba wai Baffa ya zo ya ƙara sauke mata wata gajiyar ba. Gabaki ɗaya ta bi ta firgice. Yau ta kama Asabar ne, doya ta dafa ta sos ɗin ƙwai da safen kawai, sai ta haɗa musu shayi. Ba za ta iya fira dankali ba, kuma yau ne sati 3 cif da barin Jamila gidan.
Sannan yau Jalila ta ce mata za ta zo. Dan tun ɗazuma take ta duba hanya har ta gaji ta kira ta. Sai ta ce mata wata oda ce ta gaggawa na samu. Matar regular customer ɗita ce, shine na tsaya nake mata, da na ƙarasa zan taho ai. Ta ji haushi dan tana fama da kaɗaici sosai. Ita yanzu tunanin yadda za a yi Baffa ya dawo da Jamila ma take. Dan saura sati 2 bikin Mimi. Bata hango Baffa zai bata ta bararraje yadda take so ba, kuma bata hango za ta tiƙa Nana a bayanta ta tafi da ita wajen biki ba. Gara dai kuma menene a ce Jamila na gidan. In ma faɗa ne ta ci gaba da gwara kanta da Baffa sai ta samun saɓani. Amma dai ta zauna ta riƙe yaranta haka kawai bata haifo nata ba. Wahala wasu ba za ta hana ta sukuni ba. Tana da sauran kifi. Jalila na son taliya sosai. Da haka ita za ta yi musu sai ta yi sos ɗin kifi mai manja. Tana cikin aiki ne ko sai ga Jalila. Ta dinga murna har da tsallanta kamar wadda ta shekara bata ganta ba. Ita ta ɗauka ma idan ta yi aure to Jalila za ta dinga zuwa gidanta, musamman da ta san halin Balarabe. Shi ba irin mazan nan ba ne masu tsanani akan fita. Ta kula Baffa kamar zai yi kulle. Haka suka zauna suna hira yaushe rabo ita da Jalila. Dan ma ita tana zarya tsakanin kicin da falo da yake taliya ce nan da nan ta gama. Lokacin kuma Nana da ta samu ta lallaɓa ta yi bacci ta tashi da kuka sosai dan yunwa take ji. Ita doya da aka yi bata ci sosai ba, dan bata cika ci ba. Jamila ta kula da haka. In dai za ta yi doya, to ko da indomi ce sai ta dafa Nana. Shi yasa ta tashi da wannan rikicin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aziza ta faɗi a kule. Ta tashi ta nufi ɗaki ta ɗauko Nanan da kamar an ce ta sake yage baki. Ji take kamar ta kife ta da mari. Kawai dan dai ita ko na bata son ta gaya da kiyaro ne, balle kuma ita ta yi duka. Amma wannan kukan har tsakiyar kanta take jin sa. Ikon Allah, ina kika sami yarinya ke kuma? Cewar Jalila. Don ko kaɗan bata san abin da yake faruwa ba. Ta je gida wajen Momi so nawa, amma Momi bata yi mata magana ba, saboda ta san Jalila ba ta san abubuwa irin wannan. Yanzu sai ta kira Aziza ta zuga ta ta watsa musu shiri, bayan ta samu Aziza ta fara abin kirki. Dan tana ba ta kuɗi ana yi mata zubin adashi. Bar kawai adda. Yashi ce fa. Cikin rashin fahimta Jalila ta ce ban gane yashi ba. Ina mamansu? Sai Aziza ta wuce kicin ta fara zubowa Nana taliya ko za ta samu ta yi shiru. Ta kuma ƙara gyara masa labulen falon, tana rufe shi rub, ganin an kawo wuta. Haka ta zauna. Sai Jalila ta karɓi Nanan ganin ta ƙi yin shiru. Kuma wannan kukan ne yasa san ba su jiyo buɗe gidan ba, balle kuma Baffa da tun daga waje ya kashe mashin ɗinsa ya samu ya shigo da shi. Daga nan yana jiyo kukan Nana. Ya ji zuciyarsa ta matse waje ɗaya. Ya lalaba ɗaya aljihun nasa. Tabbas ɗazu da ya zaro su wallet ya bar mu kullen ɓangaren Jamila a shago. Da can zai shiga ya kwanta. Dama tun safe baya jin daɗin jikin shi. Ga ciwon kai da ya addabe shi. Maltina ce aka siyo a shagon mai sanyi sai aka bashi ɗaya. Kurɓar farko ya ji jikinsa ya amsa, sai ko ya fara rawar sanyi. Kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe masa. Kuma ya san har da damuwa. Ya jera zuwa gidan su Jamila bai san adadi ba, saboda ya gane ya baban gida shigo-shigo ba zurfi ya masa. Shi ya mayar soko, tun da kwana biyu tsakani ya kira shi akan ya ji shiru, ya ce masa ai kar ka damu Baffa, ana ta mata faɗa ne, ana gama zan kira ka. Kuma duk wani kira da ya masa bayan wannan, abin da yake faɗa masa kenan. Shi yasa yanke shawarar zuwa ya samu Abba. Sai dai ga mamakinsa Abban ce masa ya kai haƙuri Baffa. Magana ka da Jamila tana hannunta ne da kuma yayanta. Sun roƙi in cire kaina daga ciki. Kuma na yi musu wannan alƙawarin. Amma ina ta muku addu'a Allah ya kawo muku maslaha. Sai da cikin shi ya wata irin ƙara da kalmar ƙarshe da Abban ya furta. Wace irin maslaha kuma shi da ya kamata ya ce daidaito? Jamila kuwa kiran duniya ta ƙi ɗagawa. Text ma idan ya mata koda ta gani ba ta masa reply. Shi fa ta yi wa laifi, kuma a ce bai isa ya hukunta ta ba, ko kuma ya nuna mata kuskurenta. Abin ya ɓata masa rai, yana kuma damun shi matuƙa. Dan sai da ya kasa haƙuri yake faɗa malam, yana ƙara cewa da yanzu na yi laifi a nan? Malam ya girgiza masa kai. Ba ka yi laifi ba Baffa, kawai dai ka yi gaggawa ne wajen yanke hukunci. Shi lamarin kishi na mata abu ne mai wahalar sha'ani. Kai ka san yadda gida muka yi ta fama da wannan matsala tsakanin su Hajiya, har suka dinga saka mu a ciki. Abin da har yau muna cikinsa, tunda ka fi kowa sanin irin 'yan ubancin da ake fama da shi a gidanmu. Baffa ya numfasa yana sauraron malam. Wani abin idan ya faru ko da a gabanka ne, wallahi sai zance ya yi zance an kuma zurfafa bincike, sannan za ka ji tsoron mata da kuma sharrinsu. Ba ina ce maka Jamila ba ta yi ba ne, ka yi gaggawa kora ta gida gaskiya. Sannan yadda ka ce ta yi irin wannan rantsuwa akan ba ta yi ba, to.
To ya kamata ko da baka yarda da ita ba, ka nuna mata ka yarda. Sai ka sake saka idanu sosai akan ita ma Aziza, ka kuma bincika. Numfashin da ya Baffa ya sake saukewa. Malam, ita fa Jamila tana da kishi ne matuƙa. Kar ka ga yadda Aziza take son ta ga suna zumunci, amma sam ta ƙi. Ita fa takanas take sakowa wajenta ta yi ta janta da hira, amma ta ta basarwa. Malam ya jinjina kai. Ka ga inda ka samu matsala farko. Kai fa ka auro Aziza. Kai ta zamewa dole ku zumunci ko ku haɗa kai. Amma tunda Jamila ba ta so, to bai kamata a ce Azizan ita ma ta nace ba. Wataƙila Jamila na son ta dinga controlling ɗin kishinta ne ta hanyar yi kamar ma babu Aziza a gidan. Shi fa Baffa so yake wani ya fahimce shi. Shi ya sa ma ya ƙara ba malam labarin wannan fulawa da Jamila ta zuba a turare. Kana yawan cewa Jamila na yin abubuwan ta kai tsaye Baffa. Ba gani ne ba, kai ne kake faɗa. Kana cewa ita ba ta ɓoye-ɓoye ko eye service. Baffa ya ce haka ne. Malam ya ɗan yi murmushi. To kana tunanin idan ba ta yi niyya ba kai ba za ta iya ce maka ba za ta bayar ba? Ku yi dai rikicin da za ku yi? Ya yi shiru cikin tunani mai yawan gaske a lokacin. Ka dinga tsayawa kana tunani kana auna abubuwa. Na san ka kai ma tun ƙuruciya. Kai idan ka yarda da mutum, to ya cuce ka ko ya ha'ince ka ba shi da wahala. Saboda baka tsaya kai dogon tunani akan duk wani abu da ka riga da ka gani ko kuma aka nuna maka. Haka suka ƙara tattaunawa. Shi ne ma ya ce masa ba wai su biyu ya kamata su je su samu baban gida ba. Wannan magana ta fi ƙarfin su biyu a yadda ya fahimta. Ya je ya magana da Inna, sai a san yadda za a yi a ɓullo wa lamarin. Hakan kuwa aka yi. Kawai abin da bai sani ba shine tun washe garin ranar da ya kori Jamila suka yi waya da Inna, ta faɗa mata komai. Dan Inna kasa haƙuri ta yi. Duk da tana fama da ƙafafu wani lokacin, haka ta sa ma ne ya kai ta gidan su Jamila. Sai ka zauna da Umma tana ta bata haƙuri kamar za ta yi hawaye. Don ku akwai kunya mai yawa a tsakaninsu. Surukutaka suke irin mai dattakon nan ta zamaninsu. Ita tana kare Jamila, Umman kuma tana kare Baffa, haka suka rabu. Ta ce amma dai a bari Baffan ya gane laifinsa na yanke hukunci cikin gaggawa. Yadda gaba ko da abin da ba a fata ya sake faruwa, to a maimakon ya koro ta gida, zai ɗauko ta ne su zo a zauna a yi musu sulhu, su koma. Ai Baffa tukunna ma, sai idan nan gaba ka gane kuskuren da kai, wanda ga dukkan alamu asiri yana gab da tunuwa. Ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.